Taɓarɓarewar tsaro na Zamfara. Mun ga talauci da ke cikin Zamfara. Mun san abubuwan da suka haddasa wannan talaucin. Ba kawai zama Abuja muke ba office muna magana. Kuma duk su ma sun sani. In muka furta, muka buɗe baki muka yi magana, mun san abin da muke faɗi. Kuma Zamfara dan Zamfara tamu ce. Saboda haka siyasa ce ta Zamfara duk ta kawo wannan abun. Saboda haka in ba su zauna sun yi ma kansu ƙiyamul laili, sun ji tsoron Allah, sun zauna sun yi aiki tsakaninsu, sun gyara tsaro Zamfara, wallahi gobe kiyama Allah zai tambaye su.
To a Farfesa, yanzu mu koma siyasar ƙasa.
Za ka fito kai shugaban ƙasa, duk naɗe-naɗenka, manya-manyan naɗe-naɗenka, balle inda kuɗi suke na tattalin arziki, ka zauna ka damƙa ka ba mutanen ƙabilarka. Ƙabilarka da suka fito daga ɓangare ɗaya cikin shidda na Najeriya. Wani dalili kake da shi? Babu hujja. Oh, sai mutane su ce, eh, ai shi ma President Muhammadu Buhari ya yi haka. Wannan ba gaskiya ba ne. President Muhammadu Buhari bai ba kabila ɗaya ba abu. Ko ya ce ya ba Fulani kawai, ko a ce ya ba Hausa ko Kanuri, wannan babu. Ko a ce ya ba ɓangare ɗaya kawai na Najeriya. A'a, lokacin President Muhammadu Buhari babban gwamnan bankin Najeriya Ibo ne. An taɓa minista ɗan ƙabilar Yarbawa, inda ake ansa haraji Bayarabe ne, da kuma abubuwa da yawa da yawa. Ba za ka zauna ka ce ba kai duk inda kuɗi suke ƙabilar ka kawai za ka ba. Dole a yi magana, don wannan bai kamata ba, don rashin hankali ne. Dalili shine President Bola Ahmed Tinubu Allah ya bashi mulkin, kuma Arewa ta zaɓe shi. Ƙabilar shi bata zaɓe shi ba, Lagos ma bai ci ba, bai ci Lagos ba. Nan Arewa suka zo suka ce mana Muslim Muslim ticket, jama'a suka je suka zaɓe su. Bayan ya yi wannan ya juya ma jama'a baya, yana ba Muslim ɗin wahala, kuma ya je duk inda kuɗi suke, duk inda kuɗi suke, ya je ya riƙe ya ba ƙabilu. To ana iya baka duk abin da za a iya baka, sai ka zo wurin shi neman kuɗi ba. Wannan bai kamata ba, kuma dole a ɗaga murya, dole.
To, Farfesa, wani zai ce idan kai wannan zargin yanzu kana nufin cewa kenan shi shugaba Tinubu ya saryar da ƙwarewa ta mutanen da ya naɗa saboda raba daidai na yanki.
Bai kamata ba.
Idan har waɗannan mutanen da ya naɗa suna da ƙwarewa da sun cancanta kuma za su taimaka wa Najeriya, ina laifin shi shugaba Tinubu?
Kuma gaskiyar magana ba wani ƙwarewa suke da shi ba, mu mun sani. Duk barazana ce kawai. In suna da ƙwarewa, me yasa tattalin arziki duk ya taɓarɓare tun sanda suka hau? Ƙabilanci ne kawai ƙarara, ba wani ƙwarewa ba ne. Akwai wani ɗan ƙwarewa da suke da shi da bamu da shi, ko da ƙasar Igbo ba su da shi, ko wurin Bare-bari da ba su da shi, ko Tibi da ba su da shi? Ƙabilanci ne kawai, babu wani abin nan, kar a nemi a rufe mutane ido, babu wani ƙwarewa. Inda suna da ƙwarewa su zo su nuna mana mana. Cikin wata 5 masifar ibtila'in da aka sa ƙasan nan ya gwada cewa ba su ma san abin da suke ba, kawai ana kama kama. Saboda haka ba ƙwarewa ba ne, kawai ƙabilanci ne wanda bai kamata ba. Dole a ɗaga murya. Ina cikin waɗanda suke sokar President Muhammadu Buhari, daga Katsina yake, Bafulatani ne kamata. Saboda haka babu wani wanda za su ce mana wai dan mutum ya zo, president ya zo daga wani ɓangare ne shi yasa muke suka shi. A'a, abin da yake bai kamata ba, kuma in ya ci gaba da haka zai jawo mu ƙasan nan masifa. Ba wani ɗan ƙwarewa ba ne, kawai ƙabilanci ne.
To, ka ce wannan abu ka iya haifar da matsala, kamar waɗanne irin matsaloli kake tunanin ka iya faruwa?
Right. Me yasa yanzu, me yasa 'yan IPOB suke ta cewa lokacin Nnamdi Kanu da 'yan IPOB, don suna cewa su ba su ji suna cikin Najeriya ba? Me yasa Fulani na 'yan bindiga 'yan daji suke wannan duk taɓargazar da suke? Suna jin su ba 'yan Najeriya ba ne. To Najeriya fa ta kowa ce, ba ta ɓangaren kowa ba, ba ta ɓangare mutum ɗaya ba ne kawai. Najeriya akwai mutane miliyan 200, ba za a ce ba, kuma muna da ɓangare guda shidda. Ba za a ce ba kawai ɓangare ɗaya dan naku ne ke shugaban ƙasa, kuma ba ku kuka zaɓe shi ba. Kuma waɗanda suka zaɓe shi ɗin kashi 10 ne cikin 100 kawai aka zaɓe shi. Maimakon ka kira kowa ka sa kowa a cikin wannan gidauniya a yi ma ƙasa aiki, a'a, sai ka je kai ɓangaren ka kawai.
Wannan ba zai haifar mu ƙasar nan ɗa mai ido ba.
To a mu dubi batun jamhuriyar Nijar, ana ganin kamar tun farko shi shugaba Tinubu ya nuna dattako a matsayin shi na shugaban wato ƙungiyar ECOWAS, ya yi ƙoƙari a dawo dimokuraɗiyya, amma har yanzu sojojin nan na Nijar sun ma cewa za su shekaru 3 kan wato wannan karagar mulki. Shin kamar ina makomar wannan barazana da ECOWAS ta yi kenan ga su wato sojojin na Nijar, tunda zuwa yanzu sun yi biris da wannan abu?
Ya, kamar yadda kace, ni ban ga wani dattaku da ya ba. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ka hau mulki, aka canza mulki a Nijar. Baka ma sa ministocinka ba. Kwatsam sai ka je da ECOWAS wai za a je a yaƙe su, dole a mai da Bazoum. Kuma na fito na yi magana na cewa wai in ba a mai da Bazoum ba za su yaƙi. Na fito na yi magana na ce wannan abin da suka yi shi yasa sojojin da suka karɓi mulki na Nijar suka ce ba za su yadda ba. Wato Nijar ƙasa ce wanda tana da 'yancin ta yi abin da ta ga dama. Ba yau aka taɓa canjin mulki a Nijar ba, ba yau muka taɓa canjin mulki a ƙasarmu ba. Ai an yi canjin mulki a Mali, an yi a Ghana, an yi a Chadi, a Guinea, an yi a Chadi, an yi a Burkina Faso. Me yasa ba a je an yaƙe su ba? Abin da muka ce tun lokacin cewa ku fito ku ce in ba ku canza kaza ba za mu yaƙe su, wannan kuskure ne babba, ba ƙaramin kuskure ba. Mun sha a gaba. Ci gaba, ci gaba.
Na'am, a yanzu kuma abin da ake gani ai kamar shi shugaba Tinubu da ƙungiyarsa ta ECOWAS, dattakun da ake magana shine sun gaya masu sojojin nan su mai da mulki kuma a ɗauki matakai na komawa demokaradiyya cikin sulhu. Sojojin nan sun yi biris. Sannan kwana biyu ECOWAS ta yi shiru, ba ta cewa za ta kai hari, amma kusan kowane lokaci sai a ji a dawo sai sojojin nan na Nijar su ce za a kai musu hari. Ana ganin kamar sojojin nan na Nijar su ma suna wasu abubuwa da wajibi ne shugabanni irin su Tinubu su tashi tsaye don wato ceto dimokuraɗiyya.
Ina ruwan Najeriya da zuwa ki ce za ki ceto demokrasiya wata ƙasa? Bacin demokrasiya ƙasar ku tana tangal-tangal. Yanzu maganar da muke ciki, ana kotu da Bola Ahmed Tinubu cewa zaɓen nan da aka yi ba a yarda da shi ba. Kuma ana kotu da shi don kan certificate ɗin da ya ba da. Saboda haka mu demokrasin mu ba mu zauna mun gyara shi ba, don kawai kankan ba mu ce za mu je wata ƙasa, har za mu je mu yaƙi wai don wata ƙasa. To mu abin da muka ce, ba wai wasu ke ingiza su daga Bola Ahmed Tinubu har ECOWAS, wasu ke ingiza su su je su yi masu aikin su. Waye wasu? France ne da America. Ku je mu yaƙi a Nijar ba yaƙi mu ba ne, kuma Nijar ƙasa ce wadda ba ita za mu yaƙa ba. Dalili, ƙasa ce wadda muna da dangantaka da wannan ƙasar shekara 1000, jihohi bakwai a arewacin Najeriya muna da boda da su. Fiye da rabin Nijar duk Hausa ne, yan uwanmu ne, akwai Fulani, akwai Zabarma, akwai Kanurai. Haka kawai za mu je mu yaƙe su? Lokacin yaƙin basasa babu ƙasar da Najeriya, babu ƙasar da ta taimake mu kamar Nijar. Dalili da za mu je mu yaƙe su? Abin da za mu iya, za mu taimaka masu, mu ce mu ga saurin da za a yi, ya za a yi a maida a dawo mulkin demokrasiya. Amma ba hurumin mu ba ne mu je mu ce wai za mu yaƙi mu maida wani shugaban ƙasa dan a yi demokrasiya. Wannan ba hurumin mu ba ne. Hurumin mu shine mu gyara demokrasiya ɗin mu ta gida, wanda har yanzu tana tangal tangal. Amma kuma babban tashin hankalin, sun lura cewa duniya bata yarda cewa ku je ku wani yaƙi ba. Me suka yi yanzu? Sai kawai aka ce an sa masu takunkumi na tattalin arziki, wanda abinci da magani ba su iya shiga Nijar. Akwai wata yarjejeniya da aka yi tsakanin Najeriya da Nijar yau shekara ta wurin 60 cewa Najeriya za ta riƙa ba Nijar lantarki don saboda kan Nijar ta yi dam a sama. Kawai President Bola Ahmed Tinubu bai tuntuɓi kowa ba, bai tuntuɓi Nijar ba, bai tuntuɓi majalisar mu ba, kawai ya je ya ce ka a ba su wannan lantarki.
To amma Farfesa, Tsarin mulkin Najeriya ya nuna cewa idan har shi shugaba Tinubu ya gamsar da kansa cewa wannan mulki.